Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na crypto. A yau mun zo muku da bayani ne akan yadda zaka je kai Pi lock up ɗinka, ma'ana yadda zaka kulle Pi ɗinka, yadda a crypto muna kiransa wato staking, yadda zaka je ka ajiye shi zuwa wani lokaci, kamar yadda za mu nuna muku bayani. Bayan ka shiga Pi ɗinka ya buɗe maka wannan gurin. Da farko abin da zaka fara yi shine zaka iya kulle 25% ɗinka, ma'ana a matsayin sati 2, kamar yadda kuke kallo akwai 94, 3.4% zaka samu. Ko ka kulle shi a matsayin 25% na wata 6, kaga abin da zaka samu yana ƙaruwa kenan. In kuka kalli ƙasa ya sa plus 15%, kaga abin da zaka samu kenan. Ko ka kulle shi na shekara ɗaya, kaga a nan kana da plus 31%. In kuka lura da sama za ku ga cewar adadin Pi coin ɗin da aka yi mining 94 ne. Kaga duk waɗannan zaka yi shi a mataki na farko. In kuka lura gashi nan zaka iya kulle shi na shekara 3, wato ma'ana zaka samu plus 62% na abin da kai mining na adadinsa. Kaga ina ga wanda ya 100. Ko kuma ka kulle 50% na abin da kake da shi, wato in ka kulle shi a matsayin sati 2 zaka samu 6.28, mata kun gani abin da zaka samu kenan. Ko ka kulle shi a wata 6, shi ma wata 6 zai baka 31.38, ma'ana kaga ƙarin percentage ɗin da kake rufewa ƙarin abin da kake samu kenan. Ko ka kulle shi a shekara ɗaya, kaga zaka samu plus 62 ɗinka, shine percentage ɗin da zaka samu. Ko kuma a'a, ka kulle shi a shekara 3, kaga zaka samu kusan ninkin abin da kake da shi 125, kaga shine abin da zaka samu na in ka rufe Pi ɗinka. Sannan kuma zaka iya rufe 50%, zaka iya rufe 90% ɗinka shi ma sati 2, ba wanda baya yi, kaga zaka samu 11% na abin da kake da shi. Sannan ba da haka zaka iya rufe shi wata 6, kaga zaka samu 56%, ma'ana na abin adadin abin da kake da shi. In kuka lura ina da 94 gaba ɗaya, ka gani abin da zaka samu kenan. Ko kuma zaka iya rufe 122 112%, 94 ɗinka, ka samu kuma adadin ƙwaya 112, wato a matsayin shekara ɗaya. In kuma ka rufe shi na shekara 3, kamar yadda kuke gani, kaga zaka samu wajen linki uku na abin da kake da shi. Da haka wanda kake ganin ya maka shi zaka je ka shi zaka bi ka je ka rufe. Ko kuma zaka iya rufe 100% na abin da kake da shi, zaka samu 12%. Ko kuma ka rufe shi a wata 6, kaga zaka samu 62%. Ko kuma a'a, ka rufe shi a matsayin shekara ɗaya, kaga zaka samu 125, ninkin abin da kake da shi in har ka rufe 100% na coin ɗin da kake da shi a shekara ɗaya kuma. Ko kuma ka rufe shi shekara 3, kaga mun samu ninki wajen uku shi ma a kansa. To amma 200 level percent ne suka ce ba is not yet, wato ba har yanzu lokacin bai ba, sun ce available later. Da haka sai mu jira zuwa lokacin da za su buɗe na 200%. Sai wani ɗan jan hankali da nake so zan yi mana akan wannan Pi Network ɗin. Za ku lura cewa Pi Network dai coin ne mai kyau kuma ba shi da wani ɓangare da ya yi selecting. Da haka kowa nashi ne. Amma ni abin da nake so in jan hankali shine mutane a kula, domin da an zo KYC za a samu mutane ɓata gari. Kamar yadda kuke gani yanzu a jikin nan, su kansu sun yi magana cewa mutane su kula. Pi Network ba zai taɓa kama wani application ka yi KYC a jikinsa ba. Lalle KYC ɗinka zai fara ne akan Pi Browser. Da haka dole a je a yi downloading ɗin. Da haka dole ne a je a yi downloading ɗinta kamar yadda kuke gani. Kuna ɗauko ta za ta nuna muku application guda bakwai ga su nan a cikinta. Sai ka duba inda kibiyan mu ta yi arrow, wato ma'ana kyc.pi, ta nan ne za ka yi KYC ɗinka. Wassalamu alaikum warahmatullahi.